Bismillahir Rahmanir Rahim. Kowa ya ga zabuwa. Babi na 17. Na tabbatar ba sai na nemi sani ba. Ina magana ne da Hidayat daga Paris. Kike koma ina ne? Ba na kira ba ne ba in ji muryarki ko magana ki ba. Na kira ne in buga maki gargaɗi mai ƙarfi akan mijina. Wallahi wallahi in baki fita harkar mijina ba, sai na zama ajalinki. In baki ji tausayi na ba, ni ma ba zan ji naki ba. Kamar yadda ya tsallake ya bi ƙasa ƙasa ya tafi wurinki har wata uwa duniya, bai damu da ya barin da tsohon ciki ba, haka ni ma zan tsallako in zo har inda kike in halaka ki in baki ƙyale wa mijina ba. Daɗin abin kuma ke ma mace ce kamar yadda kika man, Allah ya sa a maki ninkin ba ninkin, bazawarar banza. Tsida aka kashe wayan tsam, Hidayat ta tsaya a tsaye kamar an dasa ta, tana kallon fuskar wayar da dama a handsfree ta saka. Daga bayan ta ya ɗan leƙo fuskar ta don ya saka hannu. Ya saka hannu kenan a ƙofar, ya fara jin muryar yarinyar shigewa, sai da jin yadda koma waye magana take a arzike da bala'i yasa ya dawo da baya. Hannunsa ya saka ya yi waving fuskar ta, sai ta firgit ta dawo da sauri ta kalle shi tana fiki-fiki da ido wadda ta saka shi dariya. Duk yadda ya so ya danne, sai da sautin dariya ya fito. Ya ce, "Au, wai dama bazawarar naki ma mai mata ne?" Rarrauta da idanu ya sake sakin yalwataccen murmushi tare da daga duka hannuwansa yana stroking kafaɗa. Ya ce, "I surrender, ni ba ni na karzo man ba." Bata san ta harare shi ba sai da ya zaro idanu duka waje yana kallon ta. Da sauri ta shige zuwa room ɗinta tana ɗan murmushi. Bayan ta shiga, a fili ta furta, "Ni ma na rama." Ajiyar zuciya ta sauke ta sake kallon fuskar wayanta. Layin Najeriya ne ƙwarai, kenan matar Hamza ce. Baki ta taɓe, ita bata san a gaske hakan na faruwa ba sai da ya faru a kanta a yanzu. Abin da ya ɗaure mata kai shine yadda mata suke iya furta yin ajalin mace akan ɗa namiji. Hausawa suka ce maza 'ya'yan mamansu. Lalle kam. Aisha da Snow da suka shigo ne yasa ta mance tunanin wata matar Hamza da ta kira ta. Da shirin kwanciyar su suka ce yau a ɗakin ta za su kwana. Garan ta bar musu ta sauka ƙasa da blanket masu taushi, sai da ta tabbatar sun yi addu'a kannan suka kwanta. Wayanta ne ya ringing, ta duba ta ga Hamza ne, sai matar shi ta faɗo mata. Baki ta ɗan taɓe kan ta ɗauka suka gaisa. Ya ce, "Gobe kam in Allah ya kamu zan ga hasken raina." Ta ce, "Hasken ranka kam na can ka baro ta Najeriya." Ya ce, "Ban gane ba." Ta ce, "Manta kawai, ya Paris to? Babu daɗi tun da baki a kusa da ni." Ta ce, "Hope kana ji daga gurin antina." Dariya ya sosai ya ce, "Zainab ɗin ce antinki?" Ta ce, "Eh mana, ita ce first wife, ai Allah ya riga da ya bata girma." A ran ta kuwa ta ce, "Ashe sunanta Zainab." Sama sama suka ɗan ƙara firar kan suka yi sallama ta kwanta ita ma. Washe gari kamar yadda ta saba da wuri ta gama musu komai suka fice a tare, shi kam har lokacin bai baro ɗakin gym ɗin nashi ba ma. Bayan sun gama lectures ne suka haɗu da Rash. Hira suka sha sosai sai da ta ga call ɗin Hamza kan ta kalle ta ta ce, "Kina da wani class ne?" Ta ce, "A'a, I'm done for today. Ya akwai wani outing ne?" Ta yi magana tana ɗage gira. Dariya Hidayat ce ta ce tana ɗaukar call ɗin. "Ke yayana ne." Daga bayan suka ji an ce ta faɗi ba daidai ba, husband to be dai. Da sauri duk suka juya, dariya ta ta ce, "Ya aka ka gano mu?" Ya ce yana mai kallon irin fresh da ta yi da wani kyawun da ta ƙara. "Ta ya ba zan gano ki ba? Ke fa tauraruwa ce a cikin taurarin ma, Zara ce. Nga ko da za ki ɓuya a cikin gajimare, hasken ki ba zai dusa shi ba." Rash ta ce, "Bari na matsa kar irin kurumce." Dariya duk suka yi. Hidayat ta masa introducing juna suka gaisa. Fita suka yi daga school ɗin zuwa wani haɗaɗɗiyar wurin shaƙatawa. Sai da suka ci abinci kan Rash ta miƙe ta ce bari ta ɗan zagaya, ta fice ta bar su a taron. Tsakani da Allah Hidayat, hankali na ya kasa kwanciya da aikin kinnan a gidan wannan ɗan ƙwallon. Kin san ana cewa sunan musulmi kawai yake amsa, amma ya yi ridda tun yana matashi lokacin da kuɗi ya fara ratsa sa. Limshe idanunta ta tana jin babu daɗi kanta kan ta buɗe ta ce, "Ka ce astaghfirullah ya Hamza, wallahi wallahi kamar yadda muke sallah haka shi ma yake, kamar yadda muke karatun Alkur'ani haka shi ma yake. Zan iya cewa ya fi da yawa daga cikin musulmanmu da suka tashi a cikin tsantsar musuluncin ma kyawun zuciya da na ɗabi'u. Kar ka yi shaidar zar saboda zaka tashi da shi a gaban Allah a yi maku hisabi." Kallanta kawai yake, duk fara'ar da ke fuskarta ya disa shi, hakan ya nuna maganarsa ya ɓata mata rai. "Wait, Hidayat, me ki tsakaninki da shi da har dan na faɗi maganar da na ji a gari a kansa ranki zai ɓaci?" Ya faɗa shi ma wani irin kishi da zafin zuciya na bajiro masa. "Raina bai ɓaci ba ya Hamza, kawai dai ina maka gyara ne, sannan kai ji kai ni kuma zaune nake da shuri ɗaya.
I will never let you stay in that house har zuwa sadda za mu yi aure. That won't be possible. Hidayat, ba dai son shi kika fara ba. Ya ƙara shaida wani irin muryar da ya saka ta saurin girgiza kai. Ta ce, kar ka manta fa ya Hamza. Hidayat ɗin nan ce dai marainiya. Ni ɗin ce dai wacce ba ni da galihu da gata. Hidayat ɗin nan ce bazawara wacce ɗa namiji ya yi galgalawa rayuwa. Ta ya kake tunanin zan kai kaina matsayin sanannen ɗan ƙwallo duk duniya? Ka san mata masu mutunci da kima, 'yan mata daga ƙasashe na Larabawa da na baƙin fata da ke ma mutuwa a kansa. Ko an farki da ita ya fi ƙarfi na bare a zahiri. Don Allah kar ka yi min mummunar fahimta, don kawai na gyara maka kuskuren ka a musulunci. Ajiyar zuciya ya sauke, sai kuma ya ji rashin daɗin abubuwan da ta alakanta kanta da shi saboda maganar da shi ya kawo ta. Ki yi haƙuri, wallahi da tunanin kasancewar ku inuwa ɗaya nake kwana nake tashi. Ba zan iya juro wani abin da zai kuma raba ni da ke ba kuma. Don Allah ki amince mu yi auren mu kusa, ko hankali na zai kwanta. Ta ce, ya wuce ya Hamza, sai dai aure har yanzu ban shirya ba. Sannan kar ka manta matar ka fa ko shekara ba ku rufa ba da aure. Ta ya za ka fara bijiro da wani maganar auren kuma? Ya ce, in dai hajiya ta fahimce ni, insha Allahu ba ni kuma da sauran damuwa. Mahaifinka fa? Ya ce, ai Alhaji ya jima a kwance ba shi da lafiya, komai sai an masa. Ta ce, Allah sarki, Allah ya tashi kafaɗansa. A lokaci ɗaya tana tana abbanta da amin ya amsa, suka ɗan yi shiru kan ta ce, ya kamata ka koma gida haka nan, ko da antina da kabari da tsohon ciki. Kawai ya ce kan ya ƙara da cewa, zan tafi ne ba sai kin koran ba. Dariya ce ta ce, ni na isa in kore ka, ni da ba a kaina kake ba. Dawowar Rash ne ya katse masa fira, ya ce, Rashida, kin ji ƙawarki na korata? Rashida ta ce, ba dai Hidayar ce za ta kore ka ba, sai dai in an yi kira dai daga gida. Ware idanu ya ce, haɗe min kai za ku yi kenan? Sai suka fashe da dariya, shi ma yana dariya ya ce, to shi kenan, Allah na zai saka min. Yana sai ya koma tare da Rash, ita fa babu ruwanta da wani kunya ko kau da kai. Mikewar Hidayat ne ya saka su duk kallonta, ta ce, My girls are almost home. Bari na je na sama masa abin da za su ci. Please ya Hamza, kar ka mai da maganar mu wasa. Kaga dai da tsohon ciki ka bar Zainab. Baka mata adalci ba in ka ci gaba da zama kwana da kwanaki. Ya kamata ka koma, ko Rashida? Rashida ta ce, ƙwarai kuwa, kar ya sa mana ma shakkun auren ma. Mu yi tunanin anya ko zai yi adalci? Hidaya ta ce, ko kuma mu ɗauka a sadda zai nemi ta uku, mu ma hakan zai mana ba? Ɗage hannayensa ya ce, dan Allah kar ku kai ni da nisa. Insha Allah zan nemi available flight to Nigeria in tafi. Hidaya ta ce, ko kai fa? Ya zabga mata harara wace ta saka ta dariya. Sallama ya masu, akwai inda za shi je, duk da ya so sauke ta a gida sai dai ana jiransa. Suna takuwa zuwa inda za su samu abin hawa. Ta ce, kin san jiya matarsa ta kira ni ta ci min mutunci? Nan ta bata labarin duk abin da Zainab ɗin ta faɗa mata. Rash ta ce, kambu, ke kuma me kika ce mata? Dariya ta ce, ni ko me zan ce mata? Ko a ban ce ba har ta gama sauke min kwandunan masifarta ta kashe wayar. Wani kala harara ta zabga mata, amma wallahi da ya baki haɗu ba. Kan bala'i, gaskiya zan kwana biyu da takaicin wannan rashin amsar da baki bata ba. Dan Allah ba ni layinta. Har ta isa ta kai ne mijinta zai kashe kuɗi ya baro ta a can ya biyo ki har nan Paris. Waye ma ya tsaya mata kaf Najeriya da za ta furta kalmar yin ajalinki? Ita dai Hidayat kallonta kawai take, tana tuna Ummi kawarta. Allah sarki, tunda ta samu waya take kiran layin Ummi da ke kanta, sai dai baya shiga. Allah kaɗai san halin da ta shiga na ɓacewar su lokaci guda. Wai shiru kika yi, kina ji na? Rash ta faɗa a harzike. Dariya Hidayat ta ce, wallahi best friend ɗina kika tuna min da masifan nan taki. Rash ta ce, hala wani abu ne ya sami ta? Girgiza kai Hidayat ta ce, na taho dai ba mu yi sallama ba. Tunda kuma na samu layin nan, in na kira ta ba ma samun ta. Gashi ban riƙe lambar kowa ba kuma a gidansu da kaina. Rasha ce, Allah sarki, amma fa tana fama da ke, wai dama ka kike ke? Dariya sosai Hidayat ta ce, Rash kenan, ai na fa haka. Yanzu ne ma fa nake iya buɗan baki in yi magana. Ummi ce mai karɓar mun faɗa. Rash ta ce, lallai, ai ku wallahi in dai haka ne zaki cutu. Hidaya ta ce, cutuwa kuma na nawa? Ke dai a dai sha'ani kawai, sai dai fa an sha ni kuma na warke. Duk da Rash bata gane maganar ba, sai dai bata sake cewa komai ba, dan sun zo inda za su rabu ne. Salama suka yi, Rashida na ce mata idan matan Hamza ta sake kiranta bata gaya mata shuwaka ba za su haɗu wallahi. Tana dariya ta ɗaga mata hannu. Masha Allah, shine kalmar da ya fito bakinta. A sada ta hauro saman idanunta suka sauka a bisa kansu.
Keɓantaccen wurin sallar su. Yana gaba yana jan su, su uku jere a bayansa. Sun rufe jikinsu da kyau, Jiniyo na ta up and down a kansa. Ba ƙaramin burge ta suka yi ba, ta fidda wayan da ta musu hoto. A lokacin Jiniyo ya ganta, ya taso da gudu-gudu har yana faɗuwa yana mata oyoyo. Da sauri ta ɗaga shi tana cilla shi tare da ɗan juyawa, sai kyalkyale da dariya. Ita ma dariya take yi kanta mai da kanta gare su, sai ta ga duk sun sallame, ita suke kallo. Ta ɗan yi murmushi tana kau da idanunta da kansa, ta shige ɗaki. Ita ma ta gabatar da alwala, ta yi sallar ta a ɗaki. Tana idarwa suna shigowa. Suka ba ta take away ta karɓa, yau bata dawo da wuri ba. Ashe shine suka je suka yi take away da baban bayan sun idar da sallah. Ajiyewa ce dan a ƙoshe take, bacci ma take ji. Hakan yasa ta kishin gida bayan ta kora su. Sai la'asar Nura ta zo, wai ta tashi su yi sallah, in ji Dad. Miƙewa ta ta shiga bayi ta yi alwala, ta zo ta ɗauki wayanta ta fito. Sallah suka gabatar a jam'i, masha Allah. Bayan sun idar, duk ƙur'anai suka ɗauka suka zagaye ta har baban, wadda hakan ya bata dariya. Tana marmashi ta fara bawa yaran, in ta ƙara maka sai ka tashi ka koma gefe. Sai da suka saura su biyu kan su fara karatun. Ya kalle ta murya can ƙasa saboda yara ya ce, "Anya kina tuna da buri, anya kina tuna kina da buri kuwa a rayuwa?" Kallon ban gane ba ta masa. Ya sake cewa, "Na ɗauka da gaske kike da kika nuna zaki jajirce ki ɗaukar wa Usman fansa ta hanyar hukuma, sai gashi kuma wankin hula na shirin kai ki dare." Kanta ta dukar ta ce, "Kayi haƙuri, ba wai buri na ba ne ya dasa shi, kuma ba wai na manta ba ne da Usman, har abada ba zai bar kaina da zuciyata ba. Kai tsaye ba zan iya cewa ba na son Hamza ba." Lamshe idanunsa yana jin wani mintsini marar daɗi a zuciyarsa, saboda ya so ni tun ina kwailata. Shi ne mutum na farko da ya fara nuna tausayina da son taimaka min. Sai dai kaddara ta a rubuce take, sai na sha wahala a gidan Yusuf. Ya Hamza mutum ne mai kima da ba zan iya walakantawa ba. Na tabbatar shi ma yana burin ganin an biya wa Usman haƙƙinsa, sannan na san zai taimaka min ko bayan na aure sa wurin cikar burina. Shanyayyen idanunsa masu cike da kwarjini irin na cikakkun maza ya zuba mata na 'yan sakanni. Sai a sannan kuma ta fahimci irin katobarar da ta zabga. Sai dai Hausawa na cewa magana zarar bono. Kasa kallon shi tai tana jin yadda idanunsa ke ladabtar da ita yadda ya kama ta. A maimakon karatun, tsam ya miƙe ya fice daga gurin cikin salon takunsa da kallo ta bayansa har ya mai da ƙofar ɗakinsa ya rufe. A zabura ta miƙe tsaye ta koma tsakar falon tana zirga-zirga. Damuwa ta hango shimfiɗe a fuskarsa, wadda ita a nata tunanin damuwar ya ta'allaka ne da barin rayuwarsu da za ta yi bayan sun fara sabawa da ita, especially yaransa. Baki ɗaya ta rasa tunanin da za ta yi, da gaske tana jin Hamza a zuciyarta, kuma tana jin za ta iya aurensa. Tana kuma son auren nasa ne ko zai samu natsuwa wurin fuskantar rayuwa guda, ya daina raba hankalinsa saboda soyayyarta. Sai dai ita kanta in ta ɗaura tunanin ya su Nora za su yi, sai ta ji wani irin tashin hankali ya lallaɓo ya rufe ta. Kenan abin da ta fara zai zama a banza? Alkawarinta da Dadida zai zama ta karya shi kenan? Shi kuwa a nasa ɓangaren yana shiga ya zube bisa gado rigingine da sauri-sauri yake fitar da numfashi. Ambatan Allah ya yi tayi har ya soma jin zafin da zuciyarsa ke masa yana raguwa. Gabaki ɗaya lahirin jikinsa ya mutu murus, har abada ba za a taɓa jifar shi da kalaman da ya mishi zafi irin wannan ba, kuma wanda ya rasa dalilin jin zafin ta haka. A iya tunaninsa ba shi da wani business da ita banda kula da yaransa, sai a yanzu ta zaɓi gyara rayuwarsu da taimakon Ubangiji zuwa hanya madaidaiciya. Amma sam bai gane ba kuma girma da matsayin da wani sashe na zuciyarsa kuma ya bata ba. Har lokacin magarib yana nan kwance a wurin kamar wanda aka sassara mashi gaɓoɓi. Da sunan Allah ya miƙe ya shige toilet, ya alwala ya fito fuskar sa a ɗinke tsaf. Falon ya fita cikin I don't care mana ɗinsa na asali. Duk sun yi alwala suna shirin sallah. Ba tare da ya kalle ta ba ya yi gaba ya tada musu sallar. Ita ma sau ɗaya ta kalli fuskarsa da ya koma mata sak na ranar da suka fara haɗuwa. Bayan sun idar da sallah ya buɗe Alƙur'ani ya ci gaba da muraja'ar na baya. To fa, tun tana ɗaukar abin wasa sai ta ga ya ɗau zafi sosai da ita, kamar wacce aka ce ta zage sa ko kuma wani abin. Sai kuma hakan ya saka ta a damuwa. Rayuwarsu bata gama saituwar da ta yi alƙawari ba. Har Hamza ya koma bai sake gane mata ba. Ranar da ya koma ba ƙaramin daru suka kwasa da Zainab ba, wadda har ta kai su gaban mahaifiyarsa da ke goggo a gare ta. Hamza, abin da Zainab ta faɗa haka ne?
Ta faɗa tana kallon sa. Eh Hajiya, amma dan Allah ki fahimce ni, ba wai don cutar da Zainab nake son shigo da Hidayat rayuwata ba. Santa ya samo asali ne daga tausayinta. In ba za ki manta ba, a shekaru da dama su Abba ƙarami sun je nema min aurenta har sau uku a wurin mariƙinta. Ya faɗa yana kallon Hajiyar cikin son tunatar da ita Hidayat. Eh ƙwarai na gane, wacce kace tana zaune ne wurin mariƙinta kuma ba ta jin daɗin rayuwar gidan. Daga ƙarshe kuma aka aura mata ɗan gidan ko? Ta faɗa tana mashi wani kallo. Ya ce eh, eh Hajiya. Cikin tsananin masifa ta fara magana, ban gane eh ba. Kana nufin ita zaka sake tura mahaifanka a tozarta su kamar yadda aka yi a baya, mara tushe da asalin, wacce dama tun a wancan lokacin ƙarfin ikon mai nazari ne kakan shi na wurin uba. Ya sanya na zuba muku ido? Ko kana so ka ce min Zainab ba ta wadace ka asmace ba, da har bata shekara ba kake magana yayi mata wani auren? Hajiya, uban goyonta ya rasu, ba ta da kowa sai Allah, dan Allah karki hana na aurenta. Ya faɗa cikin roƙo. Dakata ma tukunna, yanzu a Paris ɗin wurin wa take zaune? Hajiya, tana aiki ne na kula da yara wanda suka rasa mahaifiyarsu, shine baban ya ɗauke ta aiki kuma tana karatu. Ya faɗa da iyakar gaskiyarsa. Wata doguwar salati Hajiyar ta ja ta sallame, nan fa ta fara balbale shi da masifa akan wallahi ba a zar'arta ba. Yar bariki da ke zaman kanta, ina duk yadda ya so ya fahimtar da ita ta kasa fahimta. Hajiya irin manyan matan nan ne 'yan duniya waɗanda duniya kuma ta yi wa daɗi. Ba ta da mutunci ko na sile ko na sile biyar. Ba ta san wani abu shi kawaici ko kunya ba. Ba ta da kirki in ka taɓa ta, kamar yadda girman kai da izzar ta ba zai bari ba ta raɓi kowa ba, barin ma idan talaka ne. Shi ko yana jin ba zai iya rayuwa babu Hidayat ba. Da ƙarshe kora shi ta yi ɗakin abban shi ya nufa, ya same shi kwance jiya yau. Rufe yake da blanket fari, hancinsa abin oxygen ne, babu babu kuma ya yi shekaru da dama a haka. Idan jikin ya yi tsanani ne sai an saka mashi oxygen da abin abinci ta baki, amma idan da sauƙi yakan yi numfashi. Hannun shi Hamza ya riƙe ya ɗaura fuskarsa a kai sai hawaye. Yana son Hidayat sanda bai sani ba sai da Hajiya ta fara nuna mashi tarjiya akan aurenta. Kamar fa ba zai iya rayuwa ba tare da Hidayat ba. Kwarai in Hajiya ta raba shi da ita, kwanan shi kirgaggu ne a duniya.